Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 57. Ango da amarya ba su suka fito daga ɗaki ba sai wurin 12. Ko da suka zo falo sun tarar da breakfast ɗinsu. Karyawa suka yi. Duk yadda Zahira ta so Ma'azin ya bata ta fita ta gaida Ummi da sauran mutanen gidan, ƙi yayi. Ya ne ta da daɗin bakinsa. Ba shi ya barta ba sai da suka fita shi da Muhammad zuwa yin bizar tafiyarsu. Ko da ta fito kunya duk ta kama ta ga ta dinga sunkuyi da kai. Ummi koko a jikinta. Haka Lubuna baiwa Allah ita ke ta fama da silitin. Bata nuna komai ba. Duk da ta ji wani iri, amma ta yi ƙoƙarin dannewa, ko a fuska bata nuna Zahira ba. Nan suka ci gaba da hira. Sai dare su Mu'azzam suka da gida, kuma ko kunya a gaban su Ummi ya ce ta zo zai ba ta saƙo. Tana zuwa ya ja ɗaki ya rufe. Ba wanda ya ƙara ganin Zahira da Mu'azzam sai washe gari da safe. Kunyar duniya ta ishi Zahira, yanda Mu'azzam ko a gaban mutane zai haurgo mata hannu. In ba ta yi wasa ba har rungume ta sai ya yi. Ko ta ɓata rai baya damuwa, sai mata da ya ƙara zaƙewa. A ranar da yamma suka raka Muhammad da Mon airport suka daga zuwa Sudan, inda Mu'azzam yi musu alkawarin nan da lokaci kaɗan za su zo ga baki ɗayansu. Sun tafi cikin kewa da sabo, wanda kafin tafiyar sai da Muhammad ya je gidansa Asma'u suka gana da minista. Muhammad ya alkawarin yana komawa zai sanar da Abi da abin da ake ciki, za su ji daga baya. Kwana 3 Zahira ta yi na al'ada. A wannan kwana ukun sun sha soyayya ita da Ma'azzam kamar ba gobe. Soyayyar da yake nuna Zahira ko a fina-finai ba ta taɓa zaton za ta gani ba. Soyayya ce mai tsayawa a zukata wanda aka yi wa. Ita kanta Zahira ta saki jiki, ita ma ta nuna mai tata salon soyayya, wanda shi ya taimaka wajen zautar da shi. Babu kunyan nan da jin nauyin nan duk ta yakice su ta ajiye su gefe. Ita ma ta ba mijinta kulawa. Shi ya sa yau ɗin da zai koma ɗakin Lubuna jikinsu dukkaninsu a sanyaye. Domin kuwa a wancan lokacin babu wannan zancen raba kwana. Yanzu ma suna zaune ne tare tamkar ba za su rabu ba. A cikin kunnen ta ya raɗa mata, "Zan yi missing ɗinki, Mahira." Ita ma sun da kanta ta yi ta ɓoye a kafaɗarsa saboda ba ta son ya ga rauninta. In ta hakan kamar ba ta yi wa Lubuna adalci ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ni ma haka. Ga ƙanwata, na san za ta kula da kai kamar ni." Ta faɗa kamar za ta kuka. Ƙanƙame hannunta ya sake yana faɗin, "Na sani, amma ke ɗin ta daban ce a wajena. Wallahi daidai da minti ɗaya bana son jikina ya nesa da ke. Zan azabta da yawa, Mahira." Ɗagowa ce ta kura mashi ido kamar za ta yi magana, sai kuma ta sunkuyar da kanta ba ta ce komai ba. Shi ma bai ce komai ba, sun daɗe a haka kafin can ya nisa yi magana. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Please ki bani kaɗan daga cikin labarin zaman ki a gidan Alhaji." Ya faɗa yana shafa gashin kanta. Gyarawa kanta ta yi. Sannan ta shiga bashi labarin zamanta a gidan Alhaji tun daga farko har ƙarshe. Sai dai ta ɓoye mai abin da ya faru tsakaninta da Alhaji. Amma kama daga rashin samun ɗa a duniya, da yanda ya gana ta dabaibaye rayuwarsa, da yanda yake tsananin son su Little, da yanda ya dinga hidima da su. Ta ƙara ce da cewa, "Ina jin tausayin Alhaji, ba don komai ba sai don rashin samun haihuwa. Uwa uba ga ɗaniyar mata Allah ya haɗa shi da ita. Wallahi in ka gansa sai ka yi mai ƙwalla, ya yi Ma'azzam." Ta faɗa cike da rauni. Ɓangare ta Ma'azzam yana faɗin, "Allah sarki, kowane bawa da tasa ƙaddara. Sai yanzu na gano dalilin sakin da Ummi ta sa ne miki da kuma dalilin aurensa da kika yi. Ba komai da kamar yadda ya sadaukar min da abin da ya fi daraja a wajena, ni kuma ne masa alƙawarin ba sa Abu mafi soyuwa a gare shi. Da sauri Zahira ta kalle ta ce, "Me za ka ba shi?" Murmushi ya yi kafin ya ce, "Sai lokacin ya yi za ki gani." Don haka ya sa bata ƙara magana ba, ta rabu da shi. Amma a ranta tana tunanin me wannan abin shi kuwa da ya Ma'azan ke son bawa Alhaji wanda zai zama mafi soyuwa a gare shi. Ganin ba ta da wannan amsar ne sa ta share zancen. Da ƙyar ta lallaɓa shi ta mai wanka, ta shirya shi cikin wata gizina brown color, ta sanya mai hula, ta fesa mai turare. Duk da komai take yi cikin ƙarfin hali ne domin ta ƙarfafa mai gwiwar yin adalci a tsakaninsu. Kwana tarko hannunsa suka fito falo, babu kowa. Ummi tana samanta, Lubna na ɗakinta. Wajen Ummi ta fara kai tana cewa, "Ummi, ki sa mai albarka, zan raka shi ɗakin amarya ne." Washe baki Ummi ta yi tana faɗin, "Kai, masha Allah ‘'yata, kin ko kyauta. To kai Ciroki, haka ake zuwa ɗakin amaryar babu ledar kaza?" Ta faɗa ta sigar zolaya. Ba ta fuska yi kafin ya ce, "Ummi, yanzu ni ne Cirokin?" Ya faɗa har da wani buga ƙafa. Miƙewa ce tana isa gare shi lokaci da ya tarko hannun shi tana faɗin, "Wane ni? Ba kai bane son. Maza ku tafi kan Lubna ta gaji da jira. Na gode sosai 'yata." Ta faɗa tana kallon Zahira. Murmushi kawai Zahira ta kafin ta ce, "Ba komai Ummi, yi wa kai ne." Tura baki Ma'azin ya kafin ya ce, "Ni Ummi ba za ki min godiya ba sai ita kaɗai ko?" Dagowa Ummi ta mai kafin ta ce, "Ka ga taka nan, ka wuce ku tafi, dare na yi." Ba ta fuska yi kafin ya wuce yana faɗin, "Shikenan Ummi, tun da yau da ya kora ta kike yi." Ficewa ya Zahira ta bi bayan shi tana mai dariya. Yana kallon ta amma ya mata banza, ya wani haɗe rai. Har cikin bedroom ɗin Lubna ta raka shi, sun iske ta ita da Sulatil suna ta wata ƙiriniya tana biye musu. Tana ganin su ta shiga musu da zuwa cike da mamaki. Shi daga bakin bedroom ɗin ya coge hannunsa duka runguma a ƙirjinsa. Ita ce ta ƙarasa har bakin gadon tana faɗin, "Sai kika gamu da ango ko?" Dariya Lubna ta yi kan ta ce, "Wai ango?" Cikin zolaya. Zama Zahira ta gefen tana faɗin, "Da gaske angon ki na kamiki. Yau a ɗakin ki zai kwana sai ya yi 7." Rike baki Lubna ta kan ta ce, "Haba anti. Ai na ɗauka sai ya yi sati a gunki." Zahira ce ta ce, "A'a, ko al'ada kwana 3 zai yi, tunda ba budurwa ba ce ni. Ke dai ya ce zai kwana miki 7." Sun koyar da kai Lubna ta yi za ta yi magana, Zahira ta ce, "Kar ki ce komai, ki kula da shi kawai." Gera kai ta tana ɗan murmushi. Mu'azzan da ya yi a toge yake, kawai ya tsaya yana kallon su ne. Sai ya kalle su ya ce, "Watan neman kai ake yi da ni," ya faɗa yana ƙura musu ido. Saurin miƙewa Zahira ce tana faɗin, "Wane mu? Yaushe za mu yi neman kai da mai gida kan gida? Sha zaman ka dan lela amarya, bari na ɗauki silitil kada su takura muku." Ta faɗa tana ɗaukan madu bayan ta riƙo hannun Ummi. Tana faɗin, "Ƙanwata, sha amarci lafiya." Ta faɗa sanda ta ƙarasa kusa da Mu'azzam. Ce masa ta yi, "Ango, sha amarci lafiya. Amma a bi mun ƙanwata hankali don Allah." Rangwashi ya sakar mata haka yana faɗin, "Allah kin raina ni yarinyar nan." Dafe kai Zahira ce tana faɗin, "Kar ka fi samun kai mana, daga abin arziki sai kuma ka ci zalina." Bai mata magana ba ya damƙe hannunta yana faɗin, "Zo ki wuce, ba na son taimakon." Tana dariya tura ta waje ya rufe ƙofar. Ƙofar ta bi da kallo tana yar dariya domin ta san ta kunno mutumin nata. Ɗakinta ta koma da sirtir ta musu wanka, ita ma ta yi. Ko da abin yana so ya dame ta sai ta sauri ta kauda tunanin. Da ta ga ɗan yana mutu a huɗu basa sai ta lallaɓa a sama da suka yi bacci. Kafin ta fada ban ɗaki ta ɗauro alwala. Ta zo ta yi nafula, bayan ta gama ta ɗora da karatun Alƙur'ani. Har wajen 2 na dare kafin ta kwanta. Ai kuwa nan da nan bacci mai nauyi awon gaba da ita. A ɓangaren Lubna kuwa, ko da Zahira ta fice, ita ma tana zaune a inda take kanta a sunkuye, sai wasa take da zoben hannunta.
Mu'azzam yana gefe yana binta da kallo kafin ya ƙarasa shigowa ɗaki yana faɗin, "Kiyo alwala." Ya ƙarasa kan sallayar da ke shimfiɗa a can gefe. Tashi ce jiki a sanye ta faɗa ban ɗaki. Bata daɗe da wanka ba, amma sai da ta sake yi. Ko da ta fito yana tsaye yana jiran ta, hijabi kaɗai ta sa ta zo ta bi suka yi sallar raka'a huɗu. Sai addu'o'in da suka biyo baya. Ko da suka kammala bai mata magana ba illa miƙewa da ya yi sakan gadon. Ya kwanta bayan ya rage kayan jikin shi. Ita ko ganin bai mata magana ba ya sa ta zama a wajen har na tsawon wani lokacin. Sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta isa ga wardrobe ta ɗauko rigar baccinta pink ta saka, ta ƙara mai da hijabinta kafin ta zo ta raba gefensa ta kwanta. Shi ko yana kallon ta da abin da take. Lumshe ido ya kamar mai bacci bayan ya juya mata baya. Ganin yadda ya juya mata baya ne zuciyarta ta yi rauni, ba san sanda ta fashe da kuka ba. Yana ji tana kuka amma ya shiru. Ganin ta ƙi ta shiru ne ya sa ya juyo yana faɗin, "Me ya faru?" Ya faɗa yana riƙota. Ai kuwa sai ta ƙara fashe mai da kuka. "Ki yi haƙuri, na san ne miki laifi. Ba laifi na ba ne, laifin zuciyata ne." Haka yake faɗa yana buga bayanta alamun lallashi. Ita kuwa ci gaba da kukanta take, shi ma yana ci gaba da buga bayanta. A zuciyarsa yake yi wa kansa faɗa. Ya kamata dai ya karɓi Lubna a matsayin mata ko don halaccinsa a gare ta. Abin da ba ta taɓa zata ba ne a zuciyarta take faɗa. Wai yau ga ta tare da Mu'azzam matsayin matarsa wanda suka zama abu ɗaya. Kuma shi yake yana tarairayarta. Ba kuma komai ba ne ya ja mata wannan illa mutuncinta da ta kawo gidansa. Ko da baya son ta, ta ci darajar wannan mutuncin nata. Ko da suka fito da rana Zahira ba ta nuna musu wani abu ba. Sai ma tashi da ta rungume Lubna tana faɗin, "Sannu da fitowa ƙanwata." Harara Mu'azzam ya sakar mata yana faɗin, "Son kai. Ƙanwarki kaɗai kika gani, ba ki ga mijinki ba ko?" Kallonsa sai kafin ta murguɗa mai baki ta ce, "I ɗin, ƙanwata na gani, ban ga wani miji ba." Cije baki ya kafin ya ce, "Zan kama ki ne zaki bayani." Ya faɗa yana ɗaukar Little Ummi. Majima ya matso ya haɗa su duka ya ɗauke su ya fice zuwa ɗakin Ummi. Suka gaisa tana saka mai albarka. Daɗi kamar ya kashe Ummi tana ƙara godewa Allah da ya so ta da idon rama ta gane kuskuren da ta yi tun kafin lokaci ya ƙure mata. Bayan sati ɗaya, tabbata sati ɗaya da Mu'azzam ya ɗakin Lubna za ta ɗora da tarihi akan hakan. Domin ko da bai buɗe baki ya ce "Lubna, ina son ki" ba, ta sani cewa ta samu matsayi mai girma a zuciyar Mu'azzam. Daidai gwargwado yana ba ta kulawa. Sai dai abin da ya gaza haƙuri dole ta kau da kai. Domin soyayyar Zahira a zuciyar Mu'azzam ba za ta taɓa ɓoyuwa ba. Ko da ya ɓoye ta, tana bayyana. Kuma uwa uba Zahira ba ta yarda ta biye mai bayyana wasu abubuwan. Domin ko ba komai ba za ta so a ƙuntata Lubna ba. Har ga Allah. Ba ta da laifi, tana mata biyayya daidai gwargwado. Ba za ta so ta watsa wa Ummi ƙasa yi da ba, shi yasa take ƙoƙarin nisanta kanta da Mu'azzam a lokacin da yake tare da Lubna. Saboda ta san halin shi, baya iya ɓoye soyayyarta a gaban kowa. Yau ɗin da ya dawo ɗakin Zahira, ita kanta ta san ta yi kewar mijinta. Nan tun da suka shige ba su fito ba sai washe gari bayan rana ta ɗago. Babu wanda ya damu da rashin fitowar tasu. Yara ne suna wajen Lubna, da yake ma ba su da rigima. Da ta fito ta ba su suka sha suka ƙoshi za su koma wasan su. Dole washe gari Mu'azzam ya tattara ya koma bakin aikinsa domin hutun ya yi yawa, kada kuma a shiga haƙƙin jama'a. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.